Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Kuna ina masu fama da matsalar rama? Na ce kuna ina? Ki zo ki amfani da wannan tablet ɗin. Yana da sauƙi wajen amfani, yana da sauƙi a wajen kuɗi. Ga lafiya. Idan kina jin tsoron amfani da tablet saboda illarsa, to ina mai ƙara jaddada muku duk abin da za ku siya a Sidrehan Beauty ba shi da illa. Insha Allah ba zai cutar da lafiyanki ba, sai dai ma ya ƙara miki lafiya. Wannan dai da kuke gani yana sa ƙiba mai kyau, ba ƙiban shaka fashe ba, wanda da kin yi ƙiba za ki ga kin yi ƙiba mai muni, ki ce ma da kin zauna da ramanki. No, wannan yana sa ƙiba mai kyau ko ina ya cika. Ki zama 'yar duma-duma haka 'yar lokuta, masha Allah. Ke ma sai dai ki ba da labari ki ce a baya fa kin yi rama. Sakamakon kin yi amfani da wannan tablet ɗin na Sidrehan Beauty. Wasu ne yana da kyau sosai da sosai. Sannan kar a manta, kayanmu is natural. Sidrehan Beauty is natural. Don haka ki hanzarta wajen ɗaukar lambobinmu ko shiga TikTok ɗinmu ko Instagram domin ganin waɗansu kayan ma. Sannan kika yi placing order a duk inda kike, za mu iya tura miki da kaya ya zo cikin aminci har ƙofar gida insha Allah. Sidrehan Beauty ta ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da uba ake ado, kashi na 20. Yarinya ta ce sunan Aisha, kamar yadda Abba ya zaɓi raɗa mata sunan waccan Aishar. Dakta ya mai da Ummu wajen Dada. Wannan zaman da Ummu ta yi a gida, jituwar da ke tsakaninta da Dada ta dawo. Sannan Dadan ta fahimci wasu abubuwan da Salima ke faɗa mata makirci ne kawai. Shi yasa lokacin da Abba ya ce zai auri wata yaran da ba Fulani ba, bata ji daɗi ba. Dada ta saka Ummi yi mata alƙawarin kwantar da hankalinta. Sannan ta ba mijinta a kowane irin hali. Duk wani abin da yake so ta yi masa shi ba tare da wani tunani ba. Ummu ta yi wannan alƙawarin, Dada ta ji daɗi sosai. Watan da guda a gida Salima ma ta haihu mace. Kar ka so ka ga murnar da ta yi daga ita har ƴan uwanta. Da gida ma ta sanar da su idan ta haifi mace, duk ta yi alƙawarin ba da aurenta. Sai dai Ummu ta yi wata 3 a gida wajen Dada, sannan ta dawo gidanta. A lokacin dakta ya fara kiranta da Jubaɗu, wato zaɓaɓɓiya. Hamida kuma da Baɗi, wato kyakkyawa. Tun da ya fara kiran Aisha da wannan sunan, Ummu ta san cewa akwai wani abu a ƙasa, domin ita cikakkiyar Bafulatana ce. Da ke Ummu ta dawo mace mai kau da kai, ya sa gidan dakta ya zauna lafiya. Tun da kan Jubaɗu Ummu haihuwa ta tsaya mata gabaki ɗaya, Salima kuma sai da ta shekara 7 da haihuwa kafin ta haifo Abdallah. Da ke ta samu matsala wajen haihuwa sai ya saka aka juya mahaifarta. Gidan dakta suna rayuwa irin rayuwar da yake so, cike da son junansu, zaman lafiya ba a magana. Sai dai hakan bai sa dakta ya kasa fuskantar halin kowa daga cikinsu ba. Salima ya santa mace mai son kuɗi faram-faram da makircin zama da mutane. Ummu tana sana'a. So da yawa idan abu ƙarami ne, ba ta barin yaran su tambaye shi. Ita ke yi da kanta. Saɓanin Salima da duk ƙarancin abu sai ta tambaye shi. Sannan kuma bata san idan bai da shi ta ɗaga masa ƙafa ba. Juma da Baɗi sun fara girma, dakta ya tafi ƙasar waje domin ya je wani kwas na shekara. Sannan bayan ya gama suka riƙe shi, zai yi shekara 5 yana musu aiki. Yana can ƙasar mijin Dr. Hadiza ya rasu. A can ƙasar ya samu kuɗi sosai, hakan ya saka yana dawowa ya fara ƙoƙarin gina asibitinsa. Cikin shekara ya gama ginawa, sai da ya bi wasu legal procedures, sannan ya buɗe shi bayan shekara 2. Yana gamawa da asibiti, ya dasa ginin tamfatsetsen gidansa. Yana bi a hankali yadda komai zai masa yadda yake so. Tare da Dr. Hadiza suke aiki a asibitinsa. Sai ya sannan Dr. Ahmad ya san Umma tana da ɗan kawaici akan kishi, domin kowa ya Dr. Hadiza ta yi masa, Salima ɗaga masa hankali take yi. Da farko ta fara akan Aisha da ke Jidda, ya dakatan mata. Bai yi mata da daɗi akan Dr. Hadiza ba ma, hakan ya saka ta shiga taitayinta. Sai dai tana jin haushin da ta ga Dr. Hadiza ta san komai nasa. Tun lokacin Dr. Hadiza hankalinta bai kwanta da Salima ba, ba wani shiri suke yi ba. Dr. Ahmad Kamfur tun yana shekara 22 ya zama cikakken likita wanda ake alfahari da samun kamarsa. Ya yi fice ya kece kowa har manyan likitocin da suke aiki tare da su. Hakan ya saka ya zama fitacce kuma ya samu maƙiya da yawa.
Zuwa wannan lokacin Aisha suna waya da mahaifinta da mahaifiyarta. Sai dai babu wanda ya taɓa zuwa wajenta cikinsu, duk da ta san suna yawan zuwa Saudi. Wata rana kwatsam ta fita ta ga wata mata kamar mahaifiyarta a garin Jidda. Mun matar ta yi ta tabbata ita ɗin ce. Dr. Amur Kamfut ta sanya bincika mata, ya gano mahaifiyarta ke zuwa ganin su sa'i-sa'i. Sai dai ba ta taɓa bari sun haɗu ba, ko yanzu ba ta san ta ganta ba. Wannan abu ya yi matuƙar faranta ran Aisha, ta kira dakta tana shaida masa, shi ma ya murna sosai, kuma har lokacin bai yanke kwantak da iyayenta ba. Yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya karkato da hankalinsa a kanta. Shi ne wanda ya bata shawarar fara kiransu, kuma ta fara shawarar ta yi aiki. Tun daga fara aikinsa yake haɗuwa da ƙalubale kala-kala, hakan yana matuƙar ɗaga wa mahaifiyarsa hankali. Kullum cikin complaint take wa Dr. Ahmad Gidado akan abubuwan da yake faruwa. Tun wancan lokacin ta so su dawo, Dr. Ahmad Gidado ya ce ba za su dawo ba, har sai Dr. Ahmad ya tsaya da kafarsa. A lokacin suka yi shawarar gina asibiti. Cikin shekara 3 aka gama ginin tsararren asibiti, don Aisha ta saki kuɗi wanda mahaifinta ke tura mata tsawon shekara 20. Da wanda ya shata cikin dukiyarsa ya tura mata, saboda yana alhinin irin rayuwar da take yi a can ita kaɗai. Wasu abubuwan dakta a cikin aljihunsa yake yin su, burinsa kawai ga ginin ya kai matakin da yake so. Cikin taimakon Allah ginin ya tsara sosai domin Dr. Ahmad Kamfut da kansa ya tsara irin ginin asibitin da yake so da kuma makarantar. Cikin shekarar Dr. Ahmad ya buɗe makarantar, sannan ya nemi duk wasu manyan likitoci da ya san za su ɗaukaka asibitin. Ya sanya su akan ƙarga al'amura. Dr. Hadiza ma a lokacin ya ɗaga ta daga asibitinsa zuwa wancan asibitin. Ganin kuma ya kankama ya sa Aisha ta sake zancen dawowar dakta. Ya ce mata a'a, sai makarantar ta samu karɓuwa, ta zauna da ƙafafunta. Sai dai tsawon shekara 3 yana aiki tuƙuru kafin ɗaukaka ta fara zuwa makaranta da asibitin. Cibadu da Baɗi suna gama makarantarsu da secondary. Dakta ya zaɓa wa kowace fanninta tare da son cika buri akan kowace. Baɗi tun tana ƙarama ita ma ƙanwarsa ta nemi ya yi alƙawarin ba da aurenta wa ɗanta na uku, Abdulhamid. Kai tsaye mata alƙawari. Da ke su hakan ba komai ba ne wajensu na Fulani. Kusan kowace yarinya takan girma ne da alƙawarin aurenta a kanta. Sai da suka yi tsawon shekara 5 ana aiki da asibiti da makaranta kafin dakta ya amince da zancen dawowar Dr. Ahmad Kamfut. Ba daɗe da fara neman sauyin wajen aiki ba, aka saka wa Dr. Ahmad poison cikin kofi a breakfast ɗinsa da ake kawo masa office. Wannan lamari ya matuƙar ɗaga hankalin Aisha a lokacin da suka pressure akan sai sun dawo saboda ana son kashe mata ɗanta. Sannan har ila yau ba a san wanda ya saka wannan poison ɗin ba. ‘Yan uwan Aisha suna daga gefe suna hango irin ɗaukakar da Allah ya wa Dr. Ahmad Kamfut, wanda hakan yake taka rawa wajen faɗaɗa sunan zuri'arsu. Alhaji Saifullahi yana daga gida yana alfahari da kasancewar Dr. Ahmad Kamfut daga tsatsansa. A lokacin yana jin ko daga wace hanya aka same shi, ya shirya riƙe shi hannu bibbiyu. Ba taɓa kwana a tashi ba tare da ya da na sanin abin da ya aikata wa ‘yarsa ta cikinsa. Akan kuskuren da ba su taɓa tambayar ta taya aka yi hakan ta fara ba. Wannan lokaci ya zo daidai da neman alfarma da Dr. Ahmad Gidado ya akan ya je wajen taron girmamawar dakta ba tare da dogon nazari ba ya amince. Domin kaf jikokin zuri'arsu babu wanda ya kai Dr. Ahmad Kamfut da suka guda sannan suka ƙi jini ɗaukaka. Yau wato mu koma labari. Kuka ji da take yi sosai wanda ya sa hankalin kowa a ciki ya dawo gare ta. Abba ya zuba mata idanuwa yana kallon ta, yana tunanin dalilin kukan nata. Hajiya Dada ta ci gaba da magana. Sanin wannan labarin da kuka yi gabaki ɗayan ku bai ba ku damar da za ku yi masa wani kallo na daban ba. Haka kaddararsa ta zo, sannan ba shine wanda ya zaɓa wa kansa ba. Kamar yadda kuke a wajena haka yake a wajena. Ina jin sa a raina sosai, ban ba ku wani matsayi na daban a kansa ba. Duk cikin jikokina babu wanda na rayu da su tun daga haihuwarsa har zuwa shekara ta 4 a duniya. Amma shi na kwana na tashi da shi. Tun daga watannin haihuwarsa zuwa shekarun tasowarsa, na bar shi wani matsayi na musamman. Sannan ni ce wadda na ja ragamar alƙawarin auren Cibaɗa akan Manga. Kuma wannan magana babu sauyi. Sai dai mu addu'a Allah ya kauda duk wata fitina da za ta iya kunnuwa a tsakani. Zuwa lokacin Cibaɗa ta fara sassauta kukanta, zafi take ji a cikin ranta, sai yanzu take ganin wautarta da kuma da na sanin zuwa da ta yi. Ta samu Dr. Ahmad Kamfut kai tsaye ta nuna masa ba ta son sa. Ta iya yiwuwa lokacin da ta yi hakan, ya tunanin wannan dalilin ne ya sanya ta ce ya janye auren daga kanta. Wani irin haushin kanta da takaicin abubuwan da ta aikata take ji. Can gefe kuma tausayin dakta ne ya cika zuciyarta, sannan shine ainihin abin da ya sanya ta kuka. Bayan Hajiya Dada ta ƙare magana, sannan Abba ya amsa. Cibaɗu, ya yi saka kukan mana. Ba za mu taɓa yi miki zaɓin da ba za ki ji daɗinsa ba insha Allah. Kai kawai ta gyaɗa, Abba ya gyara murya. Dada, Abu, ina so a yi wannan abu a idanunku. Idan Salima ta sake tayar min da hankalin gida ko ta sake ƙoƙarin raba min kan yarana, zan ɗauki hukunci akan ta tsatsaura. Ko yanzu abin da ta yana nan a raina, ban mance ba.
Sannan ni yarana na yi iko ne a kansu, domin na san za su amincewa zaɓina. Dan ba zan zaɓa musu abin da zai cutar da su ba. Salima ta cutar da ni da wannan raba min kan yara da ta soyi, shi ya saka ni ce ta je gida kawai. Mummy jikinta yi sanyi, ta yi matuƙar muzanta da wannan labari da aka bayar a gaban yara. Yau ana sanarwa an auro ta ne saboda ana buƙatar ƴa mace. Sannan ƙarshe ƴa macen ta ba ita ce wacce ta zama zaɓi ba. Sai da Abba ya fara magana kafin ta dawo hayyacinta, jikinta har rawa yake yi ta ce, "Abba, ka yi haƙuri don Allah, insha Allah ba zan sake aikata hakan ba." Allah ya yarda, ya faɗa fuska babu walwala. Nasiha sosai su Abba suka yi musu, har da yaran, da lokacin da magariba ta gabato taron ya tashi. Kowa da abin da yake ransa. Sai da Abba ya magariba kafin ya fita, ya yi min sallama zai koma washe gari zai zo da wuri, don fara shirin abin da za a tarbi baƙi. Sai Alewa ci ba da ta yi ta bi shi jikin motarsa. Suna tsaye Abba ya fito shi da Abdallah da Momi domin ta roƙe shi ya tafi da ita. A ranta ji take ba a yi mata adalci ba, sannan ba ta da bakin magana, saboda haka ba za ta iya zama ba. Fuskar Abba babu yabo babu fallasa, ya ƙara sojin yana faɗin, "Cibaɗo, me yake yi a waje?" "Jiran ka nake yi Abba ka fito." "To gani wani abu ne?" "Eh Abba, dan Allah ka yi haƙuri da abin da ya faru har da wanda ni kwanakin baya. Ba zan sake aikata hakan ba." Jin wannan zancen gabaki ɗaya ya saka na ji babu daɗi. Kai Abba ya jijjiga sannan kamar mai son gano wani abu ya ce, "Amma ai ko ɗazu kuka kike yi, na yi tunanin kina yi ne don zan aura miki wanda bai da uba." Kai ta girgiza da sauri, "A Abba, wallahi ba haka ba ne, tausayinsa kawai na ji ya cika raina, shi ya saka na yi kuka." Murmushi ne su suɓi cewa Abba, amma ya dake sannan ya ce, "Oke, to ki shiga daga ciki dare yayi." Allah ya kiyaye, ta faɗa ta wuce ciki. Abba suka shiga da Abdullahi ya ja mota suka tafi. Hamida tana jin abin ba daɗi a wannan abubuwan da suka faru, sannan tana mai da na sanin tura ‘yar uwarta ta sanar masa tana son sa. Yanzu da wani ido za ta kalli mijin da ‘yar uwarta za ta aura bayan ta gama buɗe masa cikinta? Sannan ta rasa abin da ya hau kanta da ya rufe mata idanuwa ta aikata wannan san zuciyar. Domin san zuciya ne ƙarar ta gani a abin da ta aikata. A harabar gidan Jibado ta samu matan Hamma Mujahid suna zaune, ta shiga cikin suka fara hira. Hamida ce ta fito cikin sanyin jiki ta ce, "Aisha, zo ki ji." Mikiwa Jibado ta yi fuska ya loce da fara'a domin ta kwana biyu bata samu koda kallon arziki daga ‘yar uwarta ta ba. Bin bayan ta yi haɗi zuwa wani sashi da ke cikin gidan. Hamida wacce duk kunya ta cika ta, ta kasa buɗe baki ta yi wa ‘yar uwarta ta magana. Bayan da hakan ya sa Cibado kamo hannunta. Cike da son daidaita al'amuran da suka ɓaci a tsakani ta fara magana. "Baɗi, ki haƙuri don Allah, babu yadda na iya. Ya zama min dole na aure dakta. Ban san yaya zan yi ba. Ban san kuma wani irin kallo zaki ci gaba da min. Na rantsa ido da ni ina shirin auren abin da yake so ba. Babu yadda muka iya, domin hakan shine abin da mahaifanmu suke so." Murmushin ƙarfin hali Hamida ta yi. "A'a fa Aisha, ni ce ya kamata na baki haƙuri bayan abubuwan da ni ta yi miki. Sannan daga ƙarshe ma ashe ba ke ce wacce yake son auren abin da muke so ba. Ni ce wacce na kamu da son abin da yake mallakin ki. Duk da ya nisan ta gare ni yanzu. Dama na faɗa miki ba zan taɓa iya auren abin da yake mallakin ki ba. Wancan karan na faɗa a lokacin da nake a matsayin da yake. A yanzu sauyin yanayi ba zai saka na fasa abin da na kudurta ba. Ko wancan lokacin ban yi magana cike da son zuciya ba, kuma zan tabbatar miki da hakan a yanzu. Aisha, daga yanzu har abada babu ni babu dakta, sai dai ya zauna a matsayinsa na mijin ‘yar uwata." A jiya zuciya ta soke cike da tausayawa ‘yar uwarta da ta ce, "Waɗi, yaya za a yi da soyayyar da yake masa to?" A jiya zuciya Hamida ta soke, sannan ta murmushi cike da halinta na barkwanci ta ce, "Kin san me Aisha? A'a sai kin faɗa. A yanzu na gane cewa shi ɗin mallakin ki ne, sai na ji ashe ma ba san sa nake yi ba. Ina kawai ina crushing akan sa ne. Kin san kuma crushing da wani soyayya daban." Hamida ta faɗa haka ne kawai don ta kwantar ma da Aisha hankali, amma ba wai nan ta ji ba ta son dakta a ranta ba. In fa baɗi, da gaske fa, kuma Hamma Abdulhamid ma ai ba baya ba. A hankali zan fara son sa. Kai Aisha ta jijjiga sannan ta ce, "Sai yanzu nake tunanin wasu take-taken sa na baya. Kin san Hamma Abdulhamid yana favoring ɗinki sosai? Ko zuwa idan bai ganki ba ya dinga tambaya kenan." Murmushi dukan suka yi. Ba wannan ba. Yanzu me za a shirya musu zuwa gobe? Barin wajen Aisha ta fara yi tana faɗin. "Ni ce kuma wace zan shirya musu abu? Baki ji Abba yana faɗin zai je shirya ba?" Abba bai fiye siyo drinks ba, sauran abubuwan fa. Ba shi a hannun su Ummi, ni karki haɗa da Hajiya da dan Allah. Dariya Hamida take yi tana faɗin. "Allah na jawo shi da ban koyi ayyukan snacks ɗin nan ba. Yanzu da ni zan yi. Ke kika sani," Aisha ta faɗa tana komawa wajen matan su Hamma. Mutukar ɓacin rai Mama Raliya take ciki, gani take yi kamar gabaki ɗaya ahalin da neman juya mata baya suke yi akan Dr. Kamfut. Haushin kowa take ji domin nuna suke yi suna son dakta.
Wanda a tunaninta bai kamata su yi hakan ba. Yanzu haka tana jiran shigowar Baba Jidda ne domin iyalansa sun shigo, sannan tana da masaniya akan cewa a daren yau za su wuce zuwa nema wa Dr. Ahmad aure. Tun wancan week suka yi meeting akan hakan. Ta sani, amma bai sanar mata ba. Ta jira ya sanar mata, ta ji shiru. Tun da yau Friday ta ji ya zo, ta san tabbas tafiyar zai yi. Baba Jidda bayan sun gama tafiyar da Alhaji Saifullahi, Al-Hussein da sauran 'yan uwa, sannan ya shigo wajen mahaifiyarsa domin yi mata sallama. Ya san da zarar ya fita sallah ba zai samu dawowa ba. Yanayin yadda ya ganta ya sa ya sha jinin jikinsa don fuskar ta babu annuri. Zama ya a kujera cike da ladabi ya gaishe ta, ta amsa sannan ta ce, "Baba Jidda, me nake ji ne wai?" Cikin rashin fahimta ya ce, "Me ya faru mama? Akan me?" "Na ji an ce wai za ku tafi nema wannan ɗan shegen aure. Da gaske har da kai za a je?" "Eh mama, kin san ai idan za a yi abu a familin nan, idan aka cire daɗi dole ni ne kan gaba a komai." "Baba Jidda, ni wannan lamarin bai yi ba gaskiya. Kana yi kana duba matsayinka da abin da kake son cimma nan gaba. Ta yasa a ce kai ne zaka je nema wa yaron da bai da uba aure? Bayan na san can dangin sun san da cewa shi ba dan halak ba ne. Idan wannan zance ya fito, me zaka ce wa mabiyanka? Da wani baki zaka yi musu bayani?" Shiru Baba Jidda yana jin kalaman Mama Radiya, sai yake ji kamar ya sanar mata magana aurensa da Aliya. Kar gaba ta zo ta ce bata san zancen ba. Ya ji tsoron kar ta terminate lamarin tun kafin lokacin zuwansa. Gare bari idan lokaci ya zo sai a komai a ƙare. "Mami, ki yi haƙuri, dan na san da wannan, kuma insha Allah babu abin da zai faru. Ahmad yaron mu ne ga baki ɗaya. Jini ya riga ya haɗu. Ba mu isa mu guje shi ba. Ya zama mana dole mu amshe shi hannu biyu ko da rufawa kanmu asiri. Idan muna ware shi shine ma zai sa mutane su fara tunanin wani abin daban. Na ji duk wannan Baba Jidda, amma ba za ka je ba. Ka bar su Al-Husaini su tafi. Matsayin da kake a yanzu ka san zai iya dawowa na Al-Husaini. Ko in ce da tun farko ma zai iya zama matsayinsa. Ina fata ka san dalilin da ya saka ya faɗo hannunka ba a hannunsa ba." "Mama, idan haka ta ci gaba da faruwa, a kowane irin lokaci ba da zaɓi face ajiye wannan matsayin, don kin san ba so ne ke yi ba. Ke ce wacce kika matsa tun a baya. Bayan Al-Husaini na so sosai, shine wanda ya kamata ya zauna a wannan matsayin ba ni ba. Ya ishe ni ji haka Baba Jidda. Wannan matsayin da kai ya dace ba shi ba. Don akwai kurakurai a rayuwarsa ta baya. Hakan kaɗai ya isa ruguza wannan matsayin da kake gani." Iska Baba Jidda ya farza, san baya son mahaifiyarsa tana irin waɗannan maganganun. "Na ji mama. Amma ki wannan ina soke hidimomin da suka rataye a kaina. Idan har wannan matsayi zai tsare ni daga hidimomin ahalina, ina ga gara na ajiye shi kawai. Dadi bai cancanci wannan abin daga wajen ki ba. Sannan ni ma daɗi bai cancanci juya baya daga wajena ba. Tun ba mu da wayo mahaifinmu Allah ya yi masa rasuwa, ya riƙe ni da ƙannena da ke kanki gabaki ɗaya. Ba tare da nuna wani bambanci tsakani da iyalansa ba. Mama, kar ki sa ya fara jin kamar idan buƙatarsa ta zo juya masa baya zani. Ba za mu tsaya masa kamar yadda ya tsaya mana ba. Ki ma na yi tunanin za ki je, da ke al'adarsu da mata ake zuwa neman aure." Nisa Mama Raliya ta yi sannan ta ce, "Shikenan, Allah ya kiyaye." Amin ya amsa. Mami ba ta yi tunanin za a je da ita ba, amma sai ta ji Alhaji Saifullahi yana faɗin da ita har da Hajiya Sajida za a tafi. Kasancewa matan da za su je ba su da yawa, sannan suna buƙatar jagorancin mami tunda ita 'yar gida ce. Mama Raliya ce yake so ta je, sai dai ba zai fara tunkarar ta ba. Shi ya saka cikin ƙannansa ya zaɓi mata guda biyu kawai. Dr. Ahmad kan fito ƙarfe 10 yana zaune a asibiti ba tare da niyyar komawa gida ba. Duk da aiki baya jin zai iya tafiya a haka. Maganganun shi da Aisha suke faɗo masa da yanayin yadda take tsara kalamai. So da yawa yakan so ya kira ta, sai dai rashin sanin abin da zai ce mata sai ya fasa kira. Yanzu haka waya ce a hannunsa. Ya tsaye daga baki ɗaya ayyukansa yana tunanin ya kira ko kada ya kira. Yana so ya ji lafiyarta domin ya kwana biyu bai saka ta a ido ba. Yana tunanin tun da ta zo ofis ɗinsa. Sai sau ɗaya zai je masallaci ya taɓa ganin ta za ta wuce. A jiya zuciya ya sauke, ya tattara takardunsa ya ajiye. Wayarsa kawai ya ɗauka da key na mota. Ya fito, kai tsaye gidansa ya nufa. Ga mamakinsa gidan a cike yake da ‘yan uwansa. Ya yi mamaki amma ba sosai ba, domin ya san za su zo. Sai dai bai san actual date da za su zo ba. A zatonsa ko sai gobe. Lokaci guda ya ji kaɗaicin da yake ciki ya kauce, zama ya cikin ‘yan uwansa suka ci gaba da hira. Masu tsokanarsa suna yi. Har wajen 12 na dare sannan suka nufi kwanciya. Maimakon ya yi sashensa sai ya wuce ɗakin mamansa. Fara'a ta saki tana faɗin, "Manga, baka tafi kwanciya ba kenan?" Zama ya bakin gadon yana faɗin, "Mami, tun shigowa ta ina ganin kina cikin farin ciki sosai. Na ji daɗin ganin ki a haka." "Manga, ina farin ciki akan aurenka. Ban da burin da ya wuce wannan. Gashi Allah yana shirin gwada mu. Sannan kuma za ka auri 'ya a wajen Hamma. Mutumin da nake ganin kamar kaf faɗin duniya babu mai karamcinsa. Hamma ya taimake mu a rayuwa. Zan iya cewa shine jigon rayuwar mu gabaki ɗaya." "Haka ne mami, na sani.
Shi ya saka a koda yaushe nake neman hanyar kyautata masa. Babu wata kyautatawa da za ka yi masa da zai ji daɗinta fiye da riƙe masa ɗiya da amana. Don Allah Manga, ka riƙe yarinyar nan, ka kyautata mata matuƙar kyautatawa. Ka fahimce ta a kowane irin hali, sannan ka zauna da ita zama na amana. Insha Allah mami. Yauwa, gobe da kai za mu tafi, ko daɗi ya sanar maka? A'a, da ni kuma mama. Dada na tambayar wajenka. Murmushi yayi. A wannan satin na so zuwa, sai dai aiki bai banna ba. Idan ba zai yi wani iri ba zuwan nawa sai mu je, Allah ya kai mu. Amin, mami ta amsa. Suke sallama ya tafi makwancinsa. Washe gari da sassafe Abba ya sai yadda zai yi. Ya amshi aikar da Ummi da ce zai karɓo mata, ya nufi Burkina tare da samun Mujahid da Hamma Zaid. A nan suka samu Baffa Sajo. Da ke dama idan zai je shi da sassafe yake zuwa, kafin 11 sun gama kammala duk wani abin da ya zama masa al'ada. Sannan an sanar wasu daga cikin manyan dattijai na garin. Mutanen gidan ma da sassafe suka tashi da aiki. Abin da gidan yawa, tun kafin Abba ya iso sun gama komai. Ummi ma bata saka musu hannu a aikin ba har suka gama. A ganinta idan ta shiga aikin za a iya cewa ta yi rashin kunya. Shi ya saka tun ajiya da daddaren ta yi odar snacks a wani bakery da yake cikin gari. Sannan ta ce musu egg take so. Ko haufi ba ta da shi akan za a samu a daidai lokacin da ta faɗa. Shi ya saka ta cewa Abba ya wuce ya amso mata. Aisha da Hamida suna ganin an kammala komai, baƙin kawai ake jira, suka shirya ficewa. Matan samun ma suna ganin su Aisha za su fita, su ma suka ce za su je. Kai tsaye cikin daji suka nufa. Suna tafiya mata Hamza da ke ita ce ba ta taɓa zuwa ba, yaban wajen kawai take yi. Sai da suka yi nisa cikin dajin sannan ta ce, "Kuna tafiya ina biye da ku. Yanzu da muka yi nisa cikin dajin nan, idan wani abin gudu ya zo, kaf guduwa za ku yi ku bani." Dariya su dukan suka saka, sannan Hamida ta ce, "Wannan dajin ai ba kowane irin daji ba ne sakaka. Akwai guards a cikinsa. Suna kula da dabbobi. Zuwa jimawa za ki ga sun zagayo da motocinsu." A jiya zuciya ta sauƙi. Lalle an kyauta da ba a bar dabbobin daji suna saka gaba. Da tunin mafarauta sun kwashe sama da rabi. Ai ba sun kwashe din, cewar Aisha. Abban yana cewa dabbobin da ya tashi ya gani a ciki yanzu da yawansu sun ƙare, ba sa shike. Sannan ya ce Abba ma ya ce masa shi ma wanda ya taso ya gani Abba bai gani ba. Kuma duk haka ya faru saboda mafarauta. Shi yasa Abba ya ƙirƙiri wani tsari na Wildlife Management and Conservation. Gwamnati ta kawo taimako. Yanzu duk wanda ya farauta cikin dajin nan sai an hukunta shi. Sannan yanzu wajen ya dawo game reserve. Kula da shi yana hannun gwamnati. Shi ya saka akwai guards da yawa a ciki. Cikin ikon Allah yanzu dabbobi suna sake yawaita. Sai dai da yawa daga wasu species ɗin sun shuɗe. Jiɗe kai Anta Hanifa ta yi na gamsuwa da magana Aisha. Tunda suka fara tafiya take ɗaukan hotuna, dariya kawai suke mata. Antima ta Hamma Mujahid tana faɗin, "Ai zaki ki bari har inda nan garin ne, kullum kyawunsa ƙaruwa yake yi." Sun daɗe suna zagaye a cikin dajin, daga bisani suka koma bakin ruwa, ko da aka yi azahar can suka yi. Ƙarfe 12 sa Alhaji Saifullahi suka isa cikin Barkinado. Abba da Dada kamar za su goye dakta ta murnar ganinsa, har sun fi murna akan yadda suka yi murnar zuwan mami. Dakta shi ma ya murna sosai, sai yake jin kamar wani fanni da ya rasa na yarintarsa ya dawo gare shi. Suna fara zancen aure ya fito ya ba su waje. Mami da sauran matan ma suka fito zuwa falon Dada wajen su Ummi. Mazan kuma suna cikin fada. Da yawan su yi mamakin samun tsararriyar fada kamar wannan a wannan gari da bai da wani girma. Dakta suna wani falo daban shi da Abdallah. Abdallah ya dame shi da surutu, a haka Dada ta zo ta same su. Kallon dakta ta cike da soyayyarsa da kewarsa cikin ranta. Ta ce Abdallah ya raka cikin gari da daji ya ga wajen, ta rabansa da wajen tun ba zai iya tunawa ba. Abdallah cike da murna ya tashi yana faɗin su tafi. Shi ma dakta ya ji daɗin fitar dan zaman waje ɗaya ya dame shi. Sun yi nisa a cikin dajin kafin Abdallah ya ce, "Amma ko za mu je bakin ruwa?" "Mu je, Abdallah." Kai tsaye suka wuce can. Aisha da Hamida suna zaune a bakin ruwa. Sun saka kafafuwansu a cikin ruwa suna shakan da imtacciyar iskar da take busawa. Kan Aisha yana kafaɗa Hamida. Gabaki ɗaya hankalinsu yana kan ruwan da yake zubowa daga jikin dutse. Suna kallon ƙayataccen kyawunsa da a kullum ƙaruwa yake yi. Ko da za a gan shi sau dubu, kallonsa baya gajiyar da idanuwa. Matan samu ma suna gefe, sa'i-sa'i suke hira, ta ni'imar da ke wajen gabaki ɗaya ta saukan masa da nutsuwa, da wata iriyar kasala, da magana ma wahala fitowa take yi. Tun daga nesa Abdullahi ya hange su, ya juya ga Hamma. Ashe sa da anan suke, shi suka yi neman su ban gansu ba. Shh, ya sa hannunsa a baki, yana yi wa dakta alamar yayi shiru. Kai kawai dakta ya gyaɗa masa, shi kuma ya tafi a hankali. Matan samu sun ga zuwansa, banda su Aisha da suke bakin ruwa, sun ba su baya. Hannu ya saka musu a baki akan su ma sai shiru.
Su duka suka amsa masa. Ya kai a hankali ya isa bayan su Aisha. Ya saki wani rasananniyar ƙara da ya firgita su. A tsorace ci da ta faɗa cikin ruwan. Duk da ke can gefe ya yi matuƙar razana, sai dai bai kai ƙara suwa bai ga Aisha ta taso. A shi wajen babu zurfi. Hamida ce ta zaro ƙafarta, ta juya ta riƙo Abdallah ta fara kai masa duka. Aisha wata ta riƙe jakaf tana ƙoƙarin fitowa daga ruwan take hana Hamida dukansa. Kusan lokaci guda idanuwansa ya kai kan dakta, gabaki ɗayansa sun razana. Hamida wani irin kunyarsa da kunya abin da ta yi, da tunanin irin kallon da zai na mata yanzu ya sanya ta yin ƙasa da kanta. Jibaɗu kuma wacce irin ta ya kai kansa, wani irin nauyinsa da kunya abin da ta aikata ne ya lulluɓe ta. Kasa daga idanuwan da ta yi ta dube shi, ta yi ƙasa da kanta. Duk da shi idanuwansa a kanta yake. Ƙasa da ta yi da kanta ya sa idanuwan da suka kai kan ƙirjinta. Da yadda kayan jikinta suka kwanta laf a jikinta bayan sun jiƙe. A kunyace take yin baya a cikin ruwan, tana tafiya waje mai ɗan zurfi. Har ya kai sauran kanta kaɗai ne a waje. Alhamdulillah, ta yanzu tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 21. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi Limamin Zakari.